Subhanahu wa ta'ala ya kawo shi garin da za a haifi annabi ƙarshen zamani. Yana murna da Allah ya kawo shi garin Makka. Wannan murnar shi kenan. To wannan mu tsaya mu kalla Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya kasance yana yanka raƙuma kullum 5,000, shanu 5,000, awakai 20,000. Murna ne yake ko Allah ya kawo shi garin da za a haifi Annabi Muhammadu. Kuma wannan yana yi ne fa tun kamin annabin ya zo. To a ina ka samo cewa idan an yanka shanu a wajen maulidin Annabi Muhammad a ce wannan abin biɗa ce? A ina ka samo idan an yanka awakai ko kaji a wajen maulidin Annabi Muhammadu ka ce wannan abin haramun ne? Wanda ya fara yi annabin Allah, Annabi Suleiman, ya yi wannan ne saboda Allah ya kawo shi, kuma a kullum ne fa sai ya yanka wannan haka sai da ya samu kimanin kwana 40 yana garin Makka. Allah yake gaya mana Annabi Suleiman irin hidima da ya yi ma addinin Musulunci, ya sa aka raya garin, ya bar bayi aka ƙara raya garin su ƙara yawa. Saboda mene? Saboda albarkacin a wannan garin za a yi Annabi Muhammadu. Ashe mu al'umman manzan Allah, ko mene muka yi, in dai akan girmama annabi ne, in dai akan murna da samuwar manzan Allah ne, ko me muka yi ba mu kai haƙiƙanin darajar.